Najeriya ta musanta hawa teburin sulhu da 'yan fashin daji. Dakarun gwamnatin Somaliya sun kashe gwamman mayaƙan Al-Shabab. Hukumomi sun rufe shagunan sayar da magunguna sama da 100 a jihar Kogi. MDD ta ce kafofin yaɗa labaran Rasha na yaɗa farfaganda da kalaman yaƙi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran Fara'a TV na barka da hantsi. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin Najeriya ta ce babu wani jami'inta da ke gudanar da tattaunawa da wani ɗan fashin daji ko wata ƙungiyar 'yan fashin daji. Sai dai ta ce gwamnati na nan kan matsayinta na lalubo duk wata hanya da za ta iya kaiwa ga raguwar zaman ɗarɗar da kuma samun komawar zaman lafiya ga al'ummomin da rikicin 'yan fashin daji ya ɗaiɗaita. A cikin wata sanarwa da mataimakin darakta a ma'aikatar yaɗa labaran Najeriya Suleiman Haruna ya fitar, gwamnatin ta ce tana mayar da martani ne ga zargin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi cewa wasu jami'ai a gwamnatin tarayyar ƙasar na tattaunawa da 'yan fashin daji. 'Yan fashin dai waɗanda suka addabi garuruwa da ayyuka da hare-haren da kashe-kashen da kuma satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, galibi a jihohin Arewa maso yamma, musamman ma dai jihar Zamfara. Gwamnatin Zamfara dai ta ce ana yin tattaunawar da 'yan fashin daji ba tare da saninta ba. Gwamnatin Somaliya ta bayar da rahoton cewa dakarunta sun kashe mayaƙan Al-Shabab da dama bayan wani harin bam da aka kai da babbar mota a birnin Beledweyne, wanda ya yi sanadin mutuwar mutane aƙalla 10. Mataimakin ministan yaɗa labaran ƙasar Abdulrahman Al-Adala ya bayyana cewa sojojin ƙasar Somaliya da dakarun sa-kai sun kai harin ne a wani sansanin 'yan ta'adda a ƙauyen Chad a jihar Galmudug. Ba a tantance ainihin adadin mayaƙan Al-Shabab da ke da hannu ba, kuma ƙungiyar ba ta mayar da martani ga iƙirarin gwamnatin ba. Bugu da ƙari, gwamnatin ta bayyana cewa dakarunta sun ƙwato ƙauyuka daga hannun mayaƙan jihadi a yankin na Hiran. Shugaba Hassan Sheikh Mohamud ya gana da Sakataren Tsaron Amurka Lloyd Austin a ƙasar Djibouti, inda suka tattauna kan yaƙi da ƙungiyar Al-Ƙa'ida da ta shafe sama da shekaru 15 tana yi a Somaliya. Somaliya na samun tallafi iri-iri daga Amurka da suka haɗa da taimakon sojoji da horo, inda sojojin Amurka ke kai hare-hare ta sama akan Al-Shabab. Kwamitin duba ingancin magunguna a jihar Kogi ta Najeriya ya ba da sanarwar rufe shagunan sayar da magani sama da 100 waɗanda ya ce suna aiki ba bisa ƙa'ida ba a tsakanin watan Janairu zuwa Satumban 2023. Mataimakin shugaban kwamitin Dr. Lawal Mohammed Omuya shi ne ya bayyana haka a ranar Litinin a wata sanarwa da ya fitar don tunawa da Ranar Masu Haɗa Magani ta Duniya a bana. Ya ce kwamitin ya kai samame ne a shagunan sayar da magunguna daga watan Janairu zuwa Satumban 2023 domin kawo ƙarshen ayyukan masu sayar da jabun magunguna a jihar Kogi. Dr. Lawal ya ƙara da cewa ɗaya ɓangaren kuma suna la'akari da shagunan sayar da magani da ba a gina su bisa ƙa'idojin aikin ba, saboda mutane da dama na sayen magunguna wajen su bisa tunanin amintattun shagunan sayar da magunguna ne da za su samu ingantattun magunguna. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wasu kalaman yaƙi da farfagandar kafofin yaɗa labaran Rasha ka iya zama wata hanyar aikata kisan ƙare dangi. Erasmus, wanda ke jagorantar Jagorantar tawagar ya shaidawa Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu suna kan ci gaba da gudanar da bincikensu. Wakiliyar BBC ta ce tawagar ta tattauna bayan hare-haren da aka kai kan asibiti da shaguna da gidan cin abinci da kuma tashar jirgin ƙasa da duk kayayyakin more rayuwa na farar hula waɗanda a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa bai kamata a kai musu hari ba, an kai musu. Dangane da tsarin Moscow na mayar da yaran Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da ta mamaye, Mr. Moss ya yi nadama cewa ba a yi ƙarin haske dangane da yanayin lamarin da kuma rukunan yaran da ake mayarwa ba. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure da na shirya na gabatar nake cewa da ku mu wuni lafiya.